اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na rayuwar iyali, wato filin da kan tattauna akan irin matsaloli da suka addabi wato gidajen aure, musamman ma a wannan hali da muke ciki na wato rashin wadata a hannun mutane. Kamar kullum, cikin yardar Allah, yau ma Allah ya bawa malam samun damar zuwa domin mu gabatar muku da wannan shiri tare, wato limamin masallacin Sheikh Ahmadu Tijjani da ke unguwar Kofar Mata, Malam Muhammad Nasir Adam. Malamu ne maka barka da zuwa.
Barka ka da yaji.
To madalla. A satin da ya gabata malam ya yi mana cikakken bayani yadda wato musulunci ya karrama tare da daraja ya mace, yadda kuma har malam ma ya fito yi mana bayani karara tare da misalai na yadda mace ya kamata ta karɓi mai gidanta domin su raya gidansu ya zama na cewar wato tamkar suna cikin aljanna, ko ba haka aka yi, malam?
Haka ne ya.
To alhamdulillahi malam, kuma bayan wannan mun biyo shi bashi na wata tambaya da na mishi ko kuma neman ya mana wani sharhi na wato irin hakkokin da ya rataya akan mazaje, domin a halin yanzu wato mata sukan dan fuskanci waɗansu matsaloli tare da wato magidantansu ko kuma in ce mazajensu, na kudan saboda rashin wadata kuma da ɗan kuncin rayuwa da aka shiga wato a ƙasa baki ɗaya na rashin wadataccen abu a hannu. Mata sun fada cikin wani hali mawuyaci wanda bakin ciki har ya yi katutu a cikin zukatan waɗansu, har ya kai su ga wato shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi, kamar yadda maza aka sani da irin wannan halayya ta shaye-shaye, wai domin su maganin bakin cikin da yake damun su a cikin zukatansu. To insha Allah za mu dan taɓo wannan al'amari, amma yanzu da farko malam zai dora mana ne akan yadda muka kwana a wancan satin, malam.
To, bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu sauraron wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a kullum kamar yadda nake tunatar da mu, idan aka ce ana magana akan rayuwar iyalai, magana ce wata ta shafi mutane biyu, ta rabu zuwa uku, ta rabu zuwa huɗu. Idan aka ce iyalai, ana nufin miji da matarsa. Idan ana nufin iyalai, ana nufin miji da matarsa da 'ya'yansa. Idan ana nufin iyalai, ana nufin miji da matarsa da 'ya'yansa da baruwansa ko wasu inda suke tare. Wannan duk ana ɗaukar iyalai ne. To Allah tabaraka ta'ala yana faɗa cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, ma'ana maza su ne qawwamuna 'ala nisa. Qawwamuna ɗin nan kalma ce wacce za ka iya cewa tana da ma'anoni masu yawa. Qawwamuna kai tsaye za ka iya cewa su ne barwan mata, maza su ne barwan mata. Ka iya cewa ƙawwamuna su ne sarakunan mata. Abin da yasa za ka iya faɗar haka, ƙawwamu mutumin da yake tsaye da komai na mutum. To kaga mutumin da ko da ruwa za ka sha shi zai baka. To ai kaga wannan in ka ce ya zama bara, to baka yi illa ba ko baka yi kuskure ba. Ma'ana saboda matuƙar aikin da zai maka da kuma duk abin da kake buƙata daga wajensa ne za ka samu. Ta nan ne har ya zama kamar bara ko kuma ya zama kamar wani wanda yake maka aiki ko yake maka hidima. Dama a tsarin musulunci maza Allah sallama ya ce sayyidul qaumi khadimuhum, wanda yake wa mutane shugabanci to shine kamar ma shugaban tawagar. Saboda musulunci baya ganin mutumin da ke taimakawa ko yake yi wa jama'a aiki wani koma baya ne, a'a shine ma shugabansu, ko kuma shugaba shine wanda yake wa mutanensa aiki, wanda baya wa mutanensa aiki ba shugaba ba ne. To Za mu ɗauki wannan kalma saboda abin da Hajiya ta fi son a taɓo ko kuma a yi magana a kansa, cewa maza akwai waɗanda har yanzu kamar ba su fahimci meye ya wajaba a kansu ba. To, kullum rayuwar aure ba na son kai tsaye a fada a ce ga inda laifi yake, saboda gidaje suna nan sun kasu kaso da dama. Akwai matsaloli kala-kala waɗanda ake fama da su a cikin gidaje. To amma dai musulunci abin da ya ce, maza su ne waɗanda ya kamata su ɗauki nauyin harkokin matansu, kama tun daga abinci da gurin zama da sutura da koyar da addini da kuma walwala. Waɗannan ababen guda biyar wajibin miji ne ya ga yayi wa matarsa su gwargwadon yadda zai iya. Mu ɗauki abinci. Idan muka ɗauki abinci, abin da miji yake da iko zai ciyar da matarsa a kansa, to wajibi ne ya bata wannan abin, saboda darajar mace ba kwalitanta ake duba ba, a'a, kwalitan mijinta. Ba darajar ta ba ko ikonta ake duba ba, a'a, ikon mijinta. Alasabili misali, da 'yar wani muloniya za ta ga wani talaka ta ce shi take so, kuma ubanta ya ga cewa yana da addini, yana da hali mai kyau, rashin kuɗinsa ba zai hana a bashi ba. To saboda haka kaga idan ta je ba za ta ce abin da take ci gidansu shi za ta zo ta samu a nan ba, ko shi za ta ci ba, zai yiwu ba. Hakanan da za a auri mace, muloniya zai auri 'yar talaka tilis, to ita kuma idan aka zo ba za a ce abincin da ake ci gidansu shi za a je a siyo mata ba, abincin da ake ci gidan wannan muloniya ya fi karfinta. To kin ga kullum ma'auni a gurin miji yake. A nan babu ko shakka an shiga wani yanayi na kunci da rashin yaya aka yi, wanda hakan hattasa wasu mazaje suka soma bawa matansu jagorancin gida da kuma tafiyar da gida. Wannan lamari, Hajiya, idan har ya samu, to ni abin da nake so a ɗauka kamar wata lalura ce ko wani abu ne wanda ya faru. Babu namijin da zai so a ce matarsa ce za ta ciyar da shi, wannan ba zai yiwu ba ƙaulan wahida. Sannan kuma ita ma matar idan da za ta yi tunani ta yi adalci, wato da ba haka ake ba, amma idan har ya zama miji yana da ikon da zai ciyar da matarsa shinkafa, kawai saboda son kai ya ciyar da ita masara, to akwai zunubi a tare da shi mai yawa. Hakanan da miji yana da damar da zai sama wa matarsa 'yar aiki ya batta tana aiki, shi ma a nan akwai zunubi mai yawa. A nan har a kullum ana zancen zaman tare tsakanin miji da mace, Hajiya, ya kamata a ce mu a nan wannan shiri da muke sunansa Lalabe, ma'ana mu taɓa mu ji nan ne ciwon yake, in nan ne ga magani. Amma kowane gida za ki ji akwai matsalar da take take addabar su.
Take addabar su, Haka ne.
A nan na so a ce da farko na so bayani akan aya da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: wa qulna ya Adam sukun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Muka ce da Annabi Adamu, kai da matarka Sayyidatuna Hawwa ku zauna gidan aljanna, ku ci daɗi a gidan aljanna, duk inda kuka wataya ku ci abin da kuke so, ku sha abin da kuke so. Ragadan ma'anarsa shine yalwa wacce ta kai koli, abin sha wanda ya fi daɗi, abin da za a ci wanda ya fi daɗi, abin da za a sa wanda ya fi kyau, gurin da za a zauna wanda ya fi tsafta. Wannan shine ragadan.
To a nan abin da malamai suke cewa, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya wannan magana yana nuna wa ɗan adam cewa ba zai iya zama shi kaɗai ba, dole sai da abikiyar zama. Wannan abikiyar zama ita ce mace. Abikiyar zama ɗin nan ba daidai ba ne a samu rashin fahimtar juna tsakanin shi da ita.
Tsakaninsu. Haka ne.
Babu shakka hajiya, akwai mazajen da ba sa jin tsoron Allah. Idan aka ce mutum baya jin tsoron Allah hajiya, babu yadda za a yi da shi, sai dai a yi masa fatan Allah ya sa ya ji tsoron Allah ya dawo hanya madaidaiciya.
Haka ne.
Amma mutumin da yake kan natural, yana kan hali na ɗan adam, ko da babu musulunci hajiya, ta fa ya bata masara ko ya bata dawa da sauran abubuwa na takurawa da rashin yalwatawa, wannan ɗan adam wanda yake cikin hayyacinsa ba zai haka ba.
Haka ne.
Idan kuwa har yi haka, to babu abin da za a yi masa fata sai a ce Allah ya dawo da shi tafarki madaidaiciya.
Kan hanya madaidaici.
Amma a addinance da al'adance da natural yadda Allah ya halicci ɗan adam, namiji an yi shi da san bajinta musamman a wajen matarsa.
Haka ne.
To saboda haka ni a nan abin da nake kira, nake fata ga magidantan da suka tsinci kansu a cikin wannan mummunan hali, mazan su ji tsoron Allah, su san cewa duk abin da mutum zai yi wa matarsa sunansa sadaka. Manzon Allah a wani hadisi ne yake magana yake cewa hatta luqmata fi fimratika, hatta lomar da zaka bai, abincin da zaka bai wa matarka sunansa sadaka, suturar da zaka ɗinka mata sunanta sadaka, duk abin da zaka yi mata na jin daɗi da walwala sunansa sadaka. Na sani hajiya akwai maganganu da yawa a bakinki, amma wa'ancan abubuwa guda biyar da na faɗa abubuwa ne da suke da sarƙaƙiya.
Za mu tambaye su ɗaya bayan ɗaya. Ya haka ne.
Yanzu misalin hajiya, ki ɗauki mijin da ya je ya samo kayan abinci, wannan ba babun ba ne, akwai ne. Ita ko matar da za ta ebi kayan miji ta rinka bajinta da su, ita ma ya kamata a ja hankalin ta ji tsoron Allah. Ya tanada ne saboda ta huta, ya tanada ne saboda ta samu natsuwa, ya tanada ne saboda ya ɗan huta kafin su ƙare. Amma ita saboda samun yi wa wasu bajinta sai ta rinka kwasa tana bayarwa.
To malam,
Wannan hajiya matsala ce. Ana sani hajiya ke ba wannan layin kike son a taɓo ba.
a'a malam, ai yana da kyau, daman abin da zan yi tambaya ai ba ta maza zan ba, akan matan ne.
To,
Yana da kyau malam a nusar da mata illolin yin hakan tattare da ɗaukan abin miji kai alheri da shi don kana son ka kyautata ma wasu. Kamar yadda ka faɗa yauwa.
haramun ne, haramun ne, haramun ne. Inda yake zama halal sai idan kin tauna da mijinki, mai gida to akan samu almajirai sukan zo, a iya ibar hatsin nan a rinka ba su sadaka, ko kuma yan uwana, kin ga ba zai yadda ba. Amma wannan ya sha bamban da sauran tuwon da aka yi a bayar sadaka. Wannan dama in ba a bayar ba lalacewa zai. Amma mutum shinkafarsa a buhu ki iba ki ba wata, ko kuma ki tultula abin nan galan na mai ki zuba ki baiwa wata, kin ga wannan akwai haramci, akwai haramci a cikin wannan.
To malam, kamar makota da kuke tare da su, irin ba su da shi, irin a ɗan aika gidan wancan a ce do Allah a san mana ɗan gishiri ko ɗan magi ko ɗan man gyaɗa wanda za su yi amfani da shi na daidai wannan lokacin.
Hajiya
Kuma ya kasance mai gidan baya nan, in ka bayar ya zama laifi?
wannan hajiya a gaskiya shine ba zan ce kada a yi haka ba, amma idan abu ne na rana ɗaya babu illa. To amma wasu saboda sun gane ai mijin wance baya cikin matsala, ku je ku an so mana. Ita kuma sai ta rinka ganin ai mijinta kamar bai san ciwon wannan abu ba. Wa'annan abubuwa ne marasa daɗi hajiya. Taimako ana son in kina son mijinki ya taimaka wa wasu, negotiation za a yi, a tantauna. Mai gida kaga maƙotan nan namu wallahi suna cikin rashi, mai gidan su ran nan wance ta zo take ciya da ni kaza kaza, ko kuma na ga alamar kaza kaza. A tantauna a ga me za a taimaka da shi.
Da shi haka ne.
Amma idan misalin ita ce take da buƙata, shi kuma yake kwange, shari'a ta halitta ta sa hannu aljihunsa ma ko ta buɗe jakarsa ta ebo kuɗin da zai ishe su. Wannan ba sata ba ce.
In bulala ta biyo baya fa?
Ba za ta biyo ba. In ta biyo, in dai shari'a za ta yi aiki, ita ce ita ke da gaskiya.
Haka ne.
Yawwa, amma ai duk kullum in dai za a yi adalci, shari'a babu ciwon da ba ta da maganinsa.
Haka ne. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. To abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, ci da sha. Miji ba a so ya takaita, ita mace ba a so ta yi almubazzaranci. Gurin zama ma haka, ana son mace a sama mata gurin zama gwargwadon matsayin mijinta. Sannan addini, mutum ya kula wato iyalansa suna addini, saboda abin da ya sa a cikin ita waccan aya da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wala taqrabu hadhihi shajara fatakuna min az-zalimin fa azallahum ash-shaytan. Kaga a nan malamai suke cewa to a ita sayyidatina Hawwa da ta ci wannan bishiyar, Allah bai ce da ita ƙala ba. Da shaidan ya zo ya ruɗe ta ci wannan bishiyar, Allah bai ce da ita ƙala ba. Saboda ni idan mace ta yi sabo a gidan miji, mijinta ya sani ko bai sani ba, idan ya sani to a nan ne Allah zai kama gidan da laifi. Idan ya sani ya kau da kai, to a nan ne Allah zai kama shi da laifi. To saboda haka kin ga a nan ya kamata a kira, a ja hankalin magidanta su kautar da abubuwa na saɓan Allah a cikin gidajensu, sannan kuma zamanto idansu da hankalinsu yana buɗe, duk abin da yake saɓan Allah ne kada su yarda da shi a gidansu, domin in ba haka ba ni'imar da suke tare da ita sai Allah ya ruguza ta, saboda saɓan Allah yana ruguza ni'imar da Allah ya wa mutum. Sai abu na huɗu, abu na hudun nan hajiya shine abin da yake da wahala, kuma shine abin da ya fi kawo cakuɗewar zama da lalacewarsa, shine sakawa mata fuska. Hajiya, sakawa mata fuska ɗin nan musamman zaman taronmu. Ni a nan kullum kikan ce mata sun yi saranda, saboda haka yanzu wallahi tallahi su neman zaman lafiya suke da maza. Na yadda da wannan magana. Waɗanda suke zuwa makaranta suna jin wa'azi suna yi, wasu kuma zuciyarsu ta kan rinjaye su. Amma ni fahimta ta, mace ita ce ƙashin bayan gida kuma ita ce jagorar gida. Ni fa a ta fahimta. Hajiya, namiji wani mutum ne wanda yake mai saurin hargitsewa, mai kuma saurin dawowa cikin hayyacinsa.
Wani.
Hajiya, dukkan namiji haka yake. Abin da yasa na gaya maki haka, wato mata abin da yakan faru musamman matar Bahaushe, ina fata za a yi man afuwa domin ta yi wannan magana na sha faɗarta da yawa, ba don komai ba sai don ni a fahimta ta ita ce abar da take kawo rashin zaman lafiya a gida. Misali hajiya, miji ya dawo ya shigo gida, sai kika gan shi ba walwala ko kika ga fuskarsa a ɗaɗɗaure. To matar Bahaushe abin da za ta yi kawai ita ma sai ta sha nata kunun, to sai harka kuma ta rikici. To a haɗa fetur da wuta a ce a samu zaman lafiya, ai tashi hankali za a samu, sai gobara ta tashi. To saboda haka ni shawarar da nake bayarwa, idan kika ga mijinki ya dawo a kukumbure, a tattarɓine, yana ciccika, yana batsewa, to ke in ma kin cika ko kina da naki fushi, sace ki dawo ba ki da fushin, shikenan ki bi shi ta dama, ki bi shi ta hagu, har sai kin ji me yake damunsa. Ai duk mutumin da ransa ya ɓaci ya samu wanda zai ji ma me yake damunsa, ai ya ci rabin hucewa. To amma idan ranka ya ɓaci kuma wani ya zo ya ce ai dama da shi kake, kin ga abu sai ya daɗa lalacewa.
Haka ne.
Hajiya, wannan magana ina san har yanzu dai nake san karatun nan bai shige ki ba.
Wannan muna ji muna ɗaukan darasi.
To saboda haka
ni iya tabbatar maka da cewa bayan wannan shiri da muke yi a nan, mukan ɗan tambayi mata haka a wajen 'yan tarurruka, ya kun kalli shiri kaza. Wasu ma kafin mu tambaye su zaka ji sun aiko mana da bayani.
Haka ne.
Kuma ko ni misali kamar gidana da akwai makarantar Islamiyya nan jikin ƙofar gidana. Mafi akasari lokacin da suke tasowa, lokacin da ke komawa gida. Wallahi da yawa mata za su tare ni su ce, "Malam, ai Malama, mun ji kaza, abin nan da kuka yi da malam ya yi daidai, amma dan Allah ai malam magana a dan tabo nan kari.
To.
Ba wai magana ce ba ta shigan mu ba.
To ni a nan To ni a nan abin da nake fata, nake baiwa mata shawara, musamman na Hausawa.
ake ɗauka, malam.
Kin ga bawan Allah nan da Allah ya haɗa ki zama da shi, to fa ku kenan ku biyu a duniya, babu na ukun ku.
Hakan.
Duk wata 'yan uwantaka da kika sani tsakanin ku ta shige, ta shige nan. Saboda duk wani ɗan uwa da zai zo iyakarsa soro ko iyakarsa ɗaki. Duk wani ɗan uwan da za a ce gashi ɗan uwa ne, in ya zo iyakarsa ga ƙarfe 10 na dare ko 11 dare.
Ba ma zai kai ba.
Da ke da wannan dai mijin nan ku ne za ku zauna. Saboda haka ni abin da nake fata, mijinki idan ya zo ran shi a ɓace, ki binciki shi menene, yunwa ce ko kuma a'a wani ne, ki dinga kaddar ko wanne ya bata masa rai. Sai ki yau mai gida ko lafiya, duk bana ganin. To ita mata Bahaushe in ta wannan sai a ce wai ta yi kilbibi ko ta yi kwarkwasa ko ta zo da wani. To shikenan, idan kika yi kilbibi ko kika yi kwarkwasar da za ta fitar da ke, ba ita bace ba.
To malam, ai su ma mazan ba sa son haka. In an yi musu hakan kuma sai kaga suna daɗa wani lokacin ma za su ƙara kumbura malam. Duk da dai ka ce wai ni mata nake karewa, lokacin za su fara kumbura, waye waye waye, gashi nan dai malam, kada in faɗa ka sake laifi.
Duk da haka, A'a, duk da haka ba laifi ba ne. Duk da haka dai, in dai kika bi cewa kina ƙoƙarin mutumin nan ki gano wani laifi yake bata masa, wallahi in ya fahimce ki haka, ai na faɗa wani shiri nake cewa mutumin da baya da haƙuri ma, idan matarsa tana jure balbalin faɗansa, wallahi ba ta nan zai rinka yaba mata.
A'a, akwai wannan da Gaban gidan ne ba za a yi ba.
To, kin gani? Ya, to ai kin gani.
To na ga ana nuna mana lokaci.
To saboda haka To abin da nake fata a ƙarshe, ina fata da Allah mata, babu ko shakka wasu mata suna fama da wahala, to amma ina fata mijinki, tunda ba za ki gaza zama da jaririnki ba, to mijinki ma ba zai gagare ki ba.
nan za mu kwana kenan.
Sannan na ƙarshe, idan abu ya ci tira, ki rinka yin sallar nafila kina roƙon Allah, Allah ka shirya min mijin nan nawa, Allah ka daidaita tsakanina da mijin nan nawa. Sai ki ga Allah ya kora duk wata fitina da ke tsakaninku, maimakon ki ce ki ɗauki zani ki tafi gidanku, ko ki ɗauki abin ya zama wani bakin ciki a tare da ke.
Alhamdulillah malam, muna bin ka bashi dan sai an yi dalla dalla domin a warware wannan matsala insha Allah. Jama'a, kun ga da tattaunawa mu ta kasance da malam a wannan wato rana, sai kuma wato rana ita yau in Allah ya kai mu za mu sake tattaunawa ko kuma mu dora inda muka tsaya, domin ala hakikanin gaskiya waɗannan matsaloli suna faruwa a cikin gidajenmu, ba wai ba sa faruwa ba ne. Kuma mafi akasari damun mace tunda kamar ita ce a ƙasa, dole ita ce da laifi. To amma kamar yadda malam ya ce, in dai zaki iya wato rarrashin jariri har ki binciko me yake damunsa in yana rigima, to tabbas kuwa zaki iya tafi da mijinki yadda ya kamata. Saboda haka a nan a madadin malam nake sha mun gode ƙwarai da gaske da waɗanda suka taimaka mana wajen kammaluwar wannan shirin. Sai wani satin in Allah ya kai mu za mu sake ɗorawa inda muka kwana. A kasance da mu lafiya.
اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك.